Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa.
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin gaske.
Waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
To kin manta sanda nake shigo miki da balangu tsiran koda nan gashin ƙarfe ki danna ki ci. Eh? Har da cewa mai gida ina kake samo balangu haka mai yaji, duk baki gaya min a ina nake samun kuɗin ba sai yanzu.
Assalam salam. Salamu alaikum. Kowa ya taimaka Allah zai taimake shi. Duk wanda ya wadata Allah zai wadata shi. Kowa ya ba mu Allah zai ba shi.
Wa kam takassasa hazal ma'ana muntahilun lam yudl la bi abin wa laysa bil waladi.
Ga ɗan uwanku musulmi almajiri yana cikin wani hali da shi da ɗalibansa. Ina tare da ɗalibai sama da ɗalibai ƙwaya 200. To ruwa ne ya zo ya tafi da makaranta ta. Bayan ruwa ya zo ya tafi da makaranta ta, gobara ta zo ta cinye gidan da nake ciki da su. Wannan yaron da kuke gani maraya ne, mahaifiyarsa ce ta rasu. Gobara ce ta cinye shi. Madara ma wannan yaron kullum sai ya sha madara ta 5,000. Kuma ga yanayin da muke ciki na rayuwa. Kowa ya riga ya san abin da ake ciki na rayuwa. To a taimaki musulmi. Duk mutumin da ya taimaki musulmi Allah zai taimake shi. Allah ya biya lada. Na gode madalla. Karɓo min can kai. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Ci da addini.
Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah ba shi tsoron Allah. Wanda baya sallah a ran gobe kiyama shi ya jiyo.
Ci da addini.
Bara kowace iri ce, roƙo kowane iri ne haramun.
Ni baka tallafe ni ba kuma ba za ka hana ni in rungumi rayuwata ba, ni maraya ne.
Wallahi haramun kake ci.
Ni dai na sauƙi haƙƙin da Allah ya ɗora min a kaina.
Allah ya tanaji gidaje guda biyu.
Wallahi tallahi ni dan yau ne.
Ɗaya dai na azaba ne, alƙawarin sa ya cika shi da makiyansa.
Harkan mata nake ni.
Ɗaya ko babun da zai cika saboda faɗin rahamarsa.
Ni me na sa a gaba in la in ga ɗan abu a hannuna.
To je ka duniya ce ta ishe ka riga da
Hadda singileti. Yawwa.
Subhanallahi hamdihi.
Ta canja zani, ta zo da salo da sabon launi.
Ni mai haɗa tsiya ce, kuma ni mai haɗa arziki ce.
Na ga alama.
Wallahi.
Mai Sana'a Entertainment, gwaninku ya fi gwanin wani.
Ko local government ba za ta gaya miki ɗaukar ɗan adam ba.
Mai nazari da tunani shi ke gane me ake nufi da ci da addini.
To mu mun karɓa, mu kuma sun zame mana jari ƴaƴan.
Ci da addini.
Kuma kada ku manta duk yanayin da muke ciki na rayuwa, duk kuncin da muke ciki na rayuwa, barin Allah da muka yi. Duk mutumin da yake ɓoye kayan masarufi sai ya yi tsada ya ɗauko shi ya siyar. Allah ga ka gashi, ba na jin tsoron kowa.
Ci da addini.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Walillahi alhamd!
Ci da addini yana nan tafi.
Allah ya isa. Allah ya isa duk wanda yake da hannu a cikin wannan lalace wannan daren.
Ya ke ƙoƙarin ka ɗora min laifi ne.
Anya a cikin hayyacin da kake kuwa?
Na san iya adadin mutanen da aka gayyato bikin nan.
Shit! Ha? You are all inconclusive.
Zo mu je, ku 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 zo mu je.
A yanzu amarya da ango za su sallami dukkan baki, daga nan za su wuce gida.
Kai! Ina! Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu ba ne? Wannan aikin mutunci ne da wulakanci. Rana mai muhimmanci, ranar da kowane rana muhimmanci a gurina, ranar farin ciki na, an mayar min da shi ranar bakin ciki.
Ku kawo mun shi nan.
Ƙarya ne, an zo daidai gun da nake so a zo. Kai ka isa?
Gaskiya wannan zalunci. Haba, kowa ya san Ahmad mutumin kirki ne.
Ki kuma ki zauna.
Ba zan zauna ba, gida zan tafi, wallahi ba zan kwana a nan ba. Ku tashi mu tafi.
Ha, tana so ta sani a cikin matsala?
Zan zo in tattame ki in ajiye ki da ƙarfi yanzu nan. Matar tawa tana amarya, an wanke ta tas, sannan wani gardi ya sa hannu ya taɓa ta. Idan ban sa ban mun tashi a nan, kowa mutu ba shege ne.
Duk sharrin da kowa ƙulla sai na warware shi a nan.
Na mutu kawai, na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni kawai, in san na mutu kawai gaba ɗaya. Na rantse da Allah da na sani wannan dinar da ba a yi ta ba. Na rantse da Allah da walima ta ne hankali na a kwance aka yi shafa fatiya na shifta matata a ɗaki lafiya lau, duk da wannan masifar ba ta faru ba.
Masu gidan ko suna kusa?
Ah, kai san da zuwa.
Salamu alaikum. Yawwa.
Maraba maraba, san da zuwa. To bismillah shigo mana.
Yawwa. A'a, ba sai mun shiga daga ciki ba wallahi.
To,
Daga nan ma da yake a sauri nake yi.
a tsaye a tsaye.
I wallahi.
San da zuwa.
Yawwa. Dama na zo ne magana Usaina.
Eh.
Shine na ce ba a yi ko sati ba a yi ba ciwo ya tashi, yarinya tana ta fama, shine na ce ko akwai wani magani da kuke bata nake so in ji.
Ba sai an ba da magani ba, kar ki damu, dama ta saba tana yi.
To kuma wane mataki kuka ɗauka?
Sadakar kace.
Ah, na gajiya.
Yawwa, sannu. Lafiya lau.
Lafiya kalau.
Lafiya.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Madalla. Sannu.
Tambaya ta zo yi wai ciwon Usaina ne ya tashi.
Eh. Na.
Shine take tambaya me ake bayarwa.
Eh, ai tana gaskiya. Sai a yi tambaya a ji in akwai maganin da ake bata sai a ci gaba da bata. Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
In kuma wani da su je su nema. Ko ba haka ba?
Gaskiya.
Ai haka ne, kina da gaskiya. Eh, ai ba wani maganin da ake bata.
Yawwa, to shine nake so in ji, dama na ce wani irin magani kuke bata, ai kaga ba laifi ba ne ko Alhaji?
A ba laifi, sai dai kuma kar ki manta. Ci da ita da wani abu ya fita akan mu.
Ikon Allah. Sai ka ce dama saboda abincin kake so ka rabu da ita Alhaji. Ai ba cewa ne ku bata abinci ko ku bani magani ba, cewa nai wane irin magani kuke bata don mu san wanda za mu bata.
Ya haƙuri
To mu ma abin da nace kenan, nace kina da gaskiya.
ka yi haƙuri a ban maganar nan malam.
Ai yau to me ne ba ta haƙuri ne?
Ki je ki samu kowanne.
To me za ta yi wani?
Ha! Ki samu kowanne ne ko ki bata ba, amma a bata shi yau.
Haba Alhaji, sai ka ce wanda zaka dake ni ba fa faɗa ya kawo ni ba, tambaya na zo yi.
Kai.
To
Dan Allah malam kai shi haba.
eh
A samu kowanne amma ka daure a bata shi a yau yau ɗin nan. Ki gaida gida. Tsare. Alakiya.
kina wani zuzzuga ta. Sai ku kwaɗa mata mari dan mun haka da hanci.
Mari malam.
Ba zama ba.
A'a kai fa kake faɗan maganar nan kullum. Me tarko baya taka kara. A rufa da buzu wai matan malami ta yi cikin shege. Allah sa bata laɓe tana jin mu ba.
A sai ta je ta laɓe mana ko a soro.
Ba sai in je ciki ta.
Akwai masu laɓe baka da ikon yin magana suna laɓa a ƙofar ɗaki suna jan ka, akwai su. Suna nan.
Ta ku duk wanda ya laɓe duk abin da aka mashi wallahi bai isa ga ƙara ba.
A'a. Bari in je in ƙarasa ninke kaya.
Haba, ni irin wani bandana santar da ni wallahi sai a yi ta ba sai a yi zuwa.
A'a dai rufa da buzu wai matan malami ce cikin shege.
Haba, ni dai ƙarasa aiki na.
A dai bar magana.
Kawai.
Kuma yanzu da ka shigo nan ɗakin me za ka yi?
To ina ranki?
Ba na shanye.
Ha! Bari ya bi
Ya aure dan raya sunna.
Ni abin da nake so in tambaye ki. Dan Allah tsaya Usaina. Wai wannan ciwon kumburin naki, wai yaushe zai warke ne? Shi baya jin magani ne ko bai da magani? Tun kan fa mai aure kike ɗauke da wannan lalura har yanzu abin nan sai daɗa girma yake, ni na rasa ga ki fahimtar da ni in gane menene wannan abu.
Wallahi duk abin da ka gani a rayuwa yana da sila. Ni idan na ce zan gaya maka silan wannan abun, wallahi na maka ƙarya.
Ni dai gaskiya ah umma ina wuni?
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ina Usaina?
Lafiya.
Lafiya ƙalau. Kuna ji na? Ta. Usaina, abin da nake so da ke, ki tattara kayanki gaba ɗaya daga cikin gidan nan, ki ɗauki ƙarami ki saka a cikin babban maza ki koma inda kika fito.
Na'am.
Umma me lafiya haka?
Umma, na shiga uku. Umma, dan Allah ki yi haƙuri ki taimake ni ki man arziki.
Dan dakata da Allah. Dan Allah ki yi haƙuri tunda ta baki haƙuri abu abin nan a hankali.
Idan ma ban ɗauki wannan matakin yanzu ba, dole sai na ɗauke shi nan gaba. Saboda ni kaɗai na san abin da nake ji a kunne na, kuma ba zan taɓa yadda ba abin da nake ji a kunne na dole zan je in yi bincike. Idan na tabbatar da shi, wallahi sai na ɗau wannan matakin akai. Shikenan naji, zan tafi sakan min riga.
Dan Allah ki yi haƙuri Umma.
Sai na shigo. Tashi dan Allah. Ni fa irin wannan kin ga irin matsalar da ni ba na so ta faru kenan.
Allah.
Mu je ciki mu je mu je.
Wayyo ni Allah na shiga uku.
Ashe matar akwai juna biyu a gare ta, ba su bayyana ba sai da ta tare.
Umma, sannu da zuwa.
Yawwa sannu.
Kin zo lafiya?
Lafiya lau Usaina.
Ya hanya Umma?
Alhamdulillah. Sai ke kaɗai a gidan kenan.
Umma, dama ina so in ganki in baki haƙuri abin da ya faru kwanakin baya. Dan Allah ki yafe mu.
Allah sarki Usaina, ba komai. Insha Allahu komai zai wuce, ba wani abu. Allah ya rufa asiri. Na ku haɗu da ƙawarki take ce min bata san kin yi aure ba, amma dai ta ce min za ta zo insha Allah.
Allah sarki, Allah kawo ta lafiya.
Amin amin.
To Umma, bari in ɗauko miki ruwa ki sha.
To shikenan Usaina.
Bismillah.
To Usaina.
Umma, za ki tafi da wuri haka?
Ya zan tafi. Eh to ai ya kamata.
To yayi Umma, ki gaida gida.
Wa alaikum salam.
Alaikum. Wa alaikum salam. Umma.
Hannatu.
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Ya gidan?
Lafiya ƙalau wallahi.
Jiya jiyan nan nake wa Usaina magana nake cewa na haɗu da ke kin ce zaki zo, ashe kina kurkusa ma.
Wallahi ina hanya.
Bari in tafi tunda ma kin ga dama gashi kin samu abokiyar hira.
To Umma, ki gaida gida.
Yawwa amma ki kula da kanki kin ji?
To yayi, na gode.
Yawwa. To Hannatu ki gaida mutan gidan.
To Umma, ki gaida gida.
Yawwa.
Hannatu manyan ƙasa. Usaina. Na'am. Ya gari.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam.
Ina ta sallama baki ji bane ko?
Wallahi ban.
Amarya baki a laifi. Ko ana biyan bashin ne?
Bashi, biyan bashi, bashin wa na ci? Ban ci bashin kowa ba, don haka bana tsoron ranar tambaya.
Ai ko Usaina kin ci bashi sai dai wanda yake binki bashin ya yafe miki.
To, da Allah babbar ƙawa ki biya min mana.
Babbar ƙawar da aka manta da ita da aka tashi biki ba a gaya mata ba? Ko na yi muku kashi a gado ne?
A'a, mu ne muka miki kashin ai.
Kamar ku kin san abin da kika yi a gari kowa ya sani.
Haba dan Allah.
Amma kin san baki kyauta ba, wanda ya miki wahala daban wanda kika aura daban.
Haba dan Allah, ai kin san rabo.
To shikenan. Allah ya sanya alkhairi, ni bari in ji.
To yayi amin, bara in ɗan taka miki.
Saboda Allah yanzu sai yau kika zo gidan nan.
Ina yi ƙoƙari ba.
A gaskiya kin yi kyan kai wallahi.
A'a to ai da ba zan zo ba ma sai ta haihu.
Allah sarki, to ya kika same ta?
Wallahi na ga ta yi nauyi.
Wallahi fatan mu dai Allah ya sauke ta lafiya.
Amin ya Allah.
Kuma na yi mantuwa ne na da zan ɗauka.
To shikenan. Na gode to sai an jima.
Eh to sai an jima. Yawa yawa. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu ha. Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya kalau. Lafiya?
Eh, lafiya dai ba lau ba. Ƙarar Hannatu na kawo gurinki. Ba na so ta sake shiga min gida. Sabida tun kan mai aure da matata dama an raba su. Kuma saurayin matata da bai auri matata ba dalilin Hannatu yake aurenta. Saboda haka ni ta je na shigo min gida.
A'a, to kai ka yi bincike ka ji menene ya haɗa su har aka raba sun ko kuwa fushi kake da fushin wani?
Eh to, wannan ne kuma gaskiya ban yi wa umma, amma yanzu dai zan yi bincike.
Shikenan, ai ba wani abu.
Shikenan. A huta lafiya, ni zan koma gida.
To ka ce ina gaida Usaina. Allah ya kiyaye.
Amin.
Ka gaida Usaina.
Rufa rufa, wallahi sun mai rufa rufa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam mai gida.
Na gajiya, ya gida?
Sannu da zuwa.
Wai a nan kuma yau ake hutawa kenan.
Bari in je in ɗauko ma abinci ko?
A'a, kin ga kwantar da hankalinki. Kina cikin wannan halin ta yaya zaki ɗauko mu abinci? Bari in na yi wanka sai in ɗauko abinci.
Yayi. Bari in je in ɗauko ma ruwa.
A'a, dan Allah ki kwantar da hankalinki.
To ai likita ya ce in ɗan riƙa ɗaukan abu mai nauyi, ka gane, saboda in riƙa jin ƙarfin jikina.
Eh, kuma haka ne gaskiya. Ya kamata ki dinga ɗan miƙe ƙafa.
Ji ƙarfin jiki.
Gaskiya ne. Duk da haka dai bari in na yi watsa ruwan ki zo ki.
Rufa rufa, sun mai rufa rufa. Rufa rufa, wallahi sun mai rufa.
Kin ji shigowar Bashir kuwa?
Ban ji shigowar shi ba. Me ya faru?
Wala wasu kuɗi nake so ya bani ne saboda akwai wasu kaya da na gani na yara. Shi ne nake so in sauri in siyi kayan kafin su ƙare a gurinta.
Kana nufin wai Bashir ne zai baka aron kuɗi ka siya kayan bebi? Kana nufin kayan yari abin da zan haifa Bashir ne zai baka ka siya? Wai me yasa baka gudun gori ne? Me yasa baka gudun abin magana ne kai?
Da a ce Bashir zai mun gori tun kafin a auro keke ɗawainiya da ni da yayi mun. Sai yanzu mun ni haka muke zaune, dama shi yake taimaka min saboda ya fi ni ƙarfi.
To ba zai yiwu a wajena ba. Bare yi ni duk abin da ya shafi raini bana son sa. Idan kai kana so ni bana so. Yarinyar nan fa cousin ɗina ne eh? Shikenan sai a ce komai mijinta ne yake ma mijina yake mun? Ta zo wata rana ta raina ni?
Kin ga ba wani raina ki da Zaliha za ta yi. Saboda me? A gidan nan haka kika zo kika tare muna tafiyar da tsarin rayuwar mu, bai kamata ki zo mana da wani sabon abu ba ki nemi ki canja. Kai daidai da aikin nan da kika ga ina zuwa, shi ya ɗauki hannuna ya kai ni da roƙo da magiya da menene aka dawo da ni aikin nan. Saboda haka ki ban mu abu mai da muka saba.
To shikenan, na ji tun da haka ka faɗa. Na ji, amma ka rubuta ka ijiye. Za ka ce na gaya maka wata rana domin baka fi ƙarfin zagi a wajensu ba.
Wato salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yaya ake haɗuwa ka hanya?
Hawa?
Na'am. Ya gidan?
Lafiya kalau wallahi Hawa.
Sallah zaki ne na ganki da mayafi?
Fita zan yi mana.
To, wannan shine na shigo zaki fita.
Yi wallahi.
To shikenan.
A'a, to amma ko dai ji kika zan fitan da kika ji ina motsi kika biyo, to na ga so nawa ake zuwa a wuce cikin gidan can ni ba a zo guri na ba.
A'a. Wannan takanas ta garinmu na yau. Dan zuwa akwai magana da nake so mu zauna mu tattauna ta.
To yi min bayani in ji me ake ciki.
Unguwar da zaki tafi ba mai muhimmanci ba ce?
Muhimmanci kai sosai.
To shikenan, yanzu abin da za a idan kin dawo sai ki faɗo sai mu zauna mu kashe mu rufe mu binne ko?
To. To ai wannan kamar da ƙasa in ji mai ciwon ido.
To Allah ya kiyaye.
Suna za ni yanzu gidan su Usainin zaki shiga ke?
A gida ne.
A gida kika yi? To, mu je ai hanyar taku ce. Ni ma ƴan gidan Yohanasu ce ta haihu za ni suna. Za ni.
Dan Allah.
Allah
Amma dan ba ta da mutunci ko ta aiko mu?
To kin san Ali ai.
Ai da ita da Safiya halin su.
A halin su ɗaya da kishiya na sani.
Rufa rufa, sun mai rufa rufa.
Baba ina wuni?
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Kai aka haka. Kuma ai Uzaina ta yi shiru ta ce ba ta ganka ba har yau. Kai kuma ka shigo me ya faru?
Ai baban Allah yadda.
Sun mai rufa rufa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da.
Shigo.
Yawwa.
Lalewa in ji bare ba.
Da dai wurin lafiya ko?
Lafiya kalau.
Ke ban ga miki ba. Yanzu na da ɗan naki.
Wanne kenan?
Sarkin ki mana Sa'idu.
Shaki.
Ya ce da baba.
Allah sarki na gode. An dai kusa tsufa ai shi ma girma ya kusa hawan mai.
Baba kuma kana kaman yaya?
Ha? To ba saura wata 2 a haihu ba?
Kai dai. To.
Saura wata 2. Yi mana.
Yanzu sai ta kusa haihuwa?
A watan Rajab ai aka yi.
To.
Yanzu ba gashi wata 4 ya rage mana mutumin Rajab ba?
Ba san kula ba.
Wata 2 da yin auren fa kaga aka yi azumi. Kaga aka tsallake Sha'aban Ramadan sai azumi.
Allah ke.
Kwaran kwatsa huɗu.
Kai. Kwana tashi ba wuya. Kiga kun ta haihu mace sunanki.
A'a, sunana kuma. Suna mai daraja. Hauwa ukulun majad ba. Allah dai ya nuna mana. In namiji ne to kuma fa.
Sunan baban yaron za a sa. Ai haka ake yi. In mace kika fara haihuwa to sai a sa sunan babanki.
Ai. Ikon Allah Malam Bahaushe akwai tsari. To yanzu dai mu zuba ido mu tama da addu'a. Allah ya raba lafiya, Allah ya gama ikonsa, sannan mu kuma sai mu yi namu tsarin ko? Allah dai ya raba lafiya.
Kin leƙa ta ne?
A'a. Kai na ce maka zan je gidan Deli mai kosai ma. An yi mutuwa ka ce ba zan fita ba. To ina zan je ina taku mala'iku suna kwakwashe min albarka.
Saboda haɗuwa da ƙwandala mai kitso.
Umma. Na lillahi wa inna ilaihi. Yawa Umma. Ya ake ciki ne jikin yarinyar nan?
Ga dukkan alamu dai ina ga kamar naƙuda ce amma da sauƙi.
To gaskiya bari in ɗauko mota kawai mu kai ta asibiti Umma.
Babu zancen asibiti, babu wani zancen asibiti, ka barta ta haihu a gida tunda Allah ya kawo ina ga alamar samun saukarta yanzu ba daɗewa.
Yarinyar nan ki duba halin da tun ɗazu fa ya za a ce in yi haƙuri.
To kuma yanzu idan ka ce a kai ta asibiti, ai ni na san abin da yasa na ce ka a kai ta. Idan kuma muka tafi ta haihu a hanya fa a cikin mota, wannan ai yafi komai tonon asiri ko? Ka ci gaba da addu'a kawai Allah ya sauke ta lafiya.
To amin amin. To cikin nan ya dawo kai na mana.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa-rufa.
Usaina lafiya kika fito, me ya fito da ke kuma?
Wallahi ni kaina ban san a hayyacin da nake ba. Umma ma ban san fitanta ba kuma na gari yanzu bata dawo ba.
Wai maman yanzu ba ta ciki ta fita baki sani ba?
A'a, ba ta ciki.
To ina abin da kika haifa?
Wallahi ban sani ba, ban gan shi ba.
To kin ga kwantar da hankalinki. Na san mama ta fita ne za ta dawo yanzu. Kin gane bai kamata ki fito a ranar nan ba, mu koma.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa. Rufa-rufa wallahi sun mai rufa-rufa.
Rakiya. Yanzu ya kike ganin za a yi da magana jinjiniyan nan da kuma Usaina?
Hauwa kenan. To in banda abinki yanda za a yi da jinjira wannan aike ya shafa. Ku ya shafa, ku kuka san yadda za ku yi da jinjira. Tunda kin san dai mu tsakani da Allah ai ba za mu karɓi yadda ba tamu ba ko? Tunda mun san yan nan ba tamu ba ce. Usaina dai wannan ta zama tamu ba yadda za a yi. Allah ya riga ya haɗa. Saboda haka bayan nan za a zo a gyara aure su ci gaba da zama da mijinta shine magana.
Wannan magana da kika yi baiwa Allah ya yi daidai, kuma na tabbatar kin nuna gidan nan naki ne. Allah kuma ya saka miki da alheri.
Amin.
Kuma don Allah ina neman in akwai wani ɗan rigingimu don wani abu can rashin fahimta ne a yafe wannan maganar don Allah.
Ai wannan tone-tonen ba za a yi shi ba malam, babu wannan zancen ai. Ai Usaina tamu ce. Ya dai ita ce kawai dama na ce ba za mu karɓa ba. Sai ku riƙe abunku a gurinku.
To banda dai tone-tone wai girka ya hau gadon sarauta. Aka sani cikin daga ina ya fito oho.
A to kin ga wannan magana ku ce ta cikin gida, ni abin da ya kawo ni mun gama ko ba gaskiya ba. To saboda haka zan tafi, Allah ya rufe asiri.
Allah saka da alheri.
Yawwa.
Eh madalla. Eh.
Ya zami da yarinya to yanzu?
Yarinya ke kin san da batun yarinya an tafi da shi a ciki. Wa zaki tona wannan magana fito?
To kuma ya zami da ita? Ni ba a gani da ciki ba na kwanta da safe a tashi a ga ya nuna.
Wannan abu mai sauƙi ne. Akwai ai yan uwanki zancen ƙauye.
Ki je a samu wata sai a ce babu ita ne yanzu ta zan babu, amma ta mutu ta bar jinjiniya, sai ki ɗauko kina shan ƙaiƙayi ko ya kika sha shi nonon ki sai ya yi abin nan, ki zo ki sha dariya.
To zan je amma wajen danginku. Amma to tunda ba ku taɓa ba, abin da nake so da kai guda ɗaya ne.
Dangi mu abin mu taɓa irin wannan ba. Ki je ki
Ina wannan gandu na ƙauye? A je a ɗaga shi a sayar.
gona na da muka gada, gona na na gona na na ɗiriri, gona na na ɗiriri.
Eh, a kawo kuɗin, kaga na ji an ce da gidan marayu sai a kai ta. Ita. Ita fa.
To na ce na ƙi.
To ai ko sai a san na yi.
To ko a sani.
Yawwa, dan ba ni kaɗai ta shafa ba ya. A san.
Gado na duka faɗe na nan kawai sai ɗauke ni in je in sayar.
A dai rufa da buzuwa matan malami ta yi ciki ce.
Wallahi ba za a saida ba.
To shikenan.
Shikenan kika ce?
Komai ya bi ta fanjama sai fanjam.
Yayi.
Yi kowa ya ji. Mai riɗi ma ya ce a shiga ruwa bare mai bado.
A tone tone za a yi tone tone.
Ai mana, ai mana.
Eh, Baba Auduwa.
Lafiya lau, ba gajiya.
Mama, ina za ki haka da ranan nan?
Ƙawarki ce ta haihu.
Wace?
Usaina mana, har ma yata mace, har an yi suna ma an sa wa yarinya Hauwa.
A'i. To shi kenan mama, a mata barka kafin na zo.
Amma ni na yi mamaki ma da ban ganki ba.
Ban sani ba mama, amma ki mata barka kafin na zo.
To ko zan gaya mata insha Allahu. Ina za ki ke?
Wallahi mama zan ɗan je nan ne yanzu zan dawo.
To da Allah a dai daure aikin ƙawancen naku, ai bai ci a ce ta haihu har biki ji ba har yanzu.
To shi kenan mama, ki gaida gida sai kin dawo.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ai ta sallama, ai ta sallama.
Rufa-rufa wallahi sun mai rufa-rufa.
Assalamu alaikum. Ke ku daga ina? Ina zan ta sallama leke leke.
Salamu alaikum. Ai, salamu alaikum.
Ke ku ina kika je? Ina kika je? Saboda Allah ba za ki zauna ba.
Baka nan ne zan fita malam. Baiwa Allah ta ɗaga min kara, ta dame ni ta hana ni sakat. Sai na je na ɗauke musu ya daga gida. Ni ko yanzu na je na kinkimi ya, na je na kai ta gidan ubanta da kakanninta.
A cikin kika sun karɓe sa?
Ya zan yi da ita to?
An yi rashin imani. Wallahi ita wannan ya sunanta Rakiya take ko Ruqayya ko wani ne ma sunanta.
Duk ma dai ja abin da ka ce.
To ko kwakwalwarta ya taɓu ne.
Duk jawon da ka ga dama ma ka gaya mata, ina jin ko ta fara cin kwayin ne oho.
Ta rashin imani, rashin mutunci. To yanzu ke ka ɗauka ke sun karɓa.
To zan ɗauko ta in goya ne ko kai zan ɗauko ka riƙa goya ta kana yau da ita a gari?
Ke dai banda ba sace ba ne. Don ba ke kika haifa ba, yanzu ita Usaina duk wani abin da ake ta yi har ta ɓace yake.
Ai shi kenan. Ni dai aikin gama ya gama na riga na.
Dama abin da ya sa na ce ka zo, saboda ina so in tambaye ka, kwanan nan gaba ɗaya na kasa gane maka.
Na'am Umma.
Fuskar ka ba walwala, babu wata sa'ida a tare da kai, me yake faruwa ne?
Umma ba haka ba ne, ni bana cikin wata damuwa.
In ku har kalau kake, ai bai kamata a ce fuskar ka babu fara'a, babu kwanciyar hankali. Kowa ya kalle ka fa ya san akwai damuwa a tare da kai.
Umma yanzu dai abin da zai faru kawai ki taya ni da addu'a, daman kina min a baya, ki ci gaba da mu.
To shikenan, Allah ya rufa asiri.
Amin.
Allah ya sa mu dace.
Shikenan kiran dama.
Shikenan, dama abin da ya sa na kira ka.
To ni bari in fita.
To kenan sai ka dawo.
Rufa-rufa sun mai rufa-rufa.
Kuma magana na biyu, na samu labari na ji babban magana, sai kin ga man dalilin da kika kama hanya kafa da kafa. Kika je kika sa hannu kika raba yarinya da uwarta da ubanta. Kika ɗauke ta kika je gidan marayu, kika kai ta gidan marayu.
A'a mai gida. Banda tone-tone wai gyarta ya hau gadon sarauta. A bar maganan nan kawai a rufa ta da buzu. Wai malam mata malam ta cikin shege.
Shi kenan sai ki je ki sa hannu ki ɗauki yar mutane ki ci a ƙyale. Dan me za a ƙyale?
A'a. Ba zai fa ka ɗora min laifi ba. Don wannan abu ba laifi na ba ne ni kadai. So kake kenan a buɗaɗɗen sa.
Ben buɗe nan banza buɗen goyi. Ayi mana.
Kwaɗayinka ne ya ja maka ai. Talauci ya maka ɗaurin deman minti. Shine yanzu a ɗauko a laƙa min. Na gaya maka ya ba tasa bace.
Ya dai ta Sa'adu ce.
Yanzu ba yar Sa'idu ba ce.
A lokacin da
Usaina. Wato akwai wani get together da za mu yi, wani dan fati, kin gane? So mun tsara cewa duk wani saurayi zai zo da wanda zai aura gurin. So shine nake ga ya kamata in gaya miki, ki dan shirya zuwa gobe sai in zo mun ɗauke ki da rana sai mu ci.
To, amma dai ka san sai na gaya ma Umma.
Ah, na san dama zaki faɗa mata yi, ba matsala, kake da mai we get together insha Allah gobe. Kake da mu. Eh, wannan ba matsala bai, saboda na san cewa in naje da ke gurin na san zan cinye kowa, saboda na zo da wadda nake bala'in su a cikin zuciya da ƴar kyakkyawa.
Wannan dai tsokana ne kawai.
Me wani abin tsokana? Gaskiya nake gaya miki ba. Ya yau baki kama dan zoban nan ba ne?
Ba a yi ba ne ai da na.
Okay, amma kin san ai zan.
Rufa-rufa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Umma.
Usaina, an dawo?
Eh, na dawo. Gashi Sa'ad ne ya bani, ya ce in siyo abin da nake so.
Wannan tika-tika kuɗin? Ai magana abin da ake so bai taso ba. Babban abin da zaki so ki ga gidanku an koshi ko?
Haka ne.
Yanzu zuwa zaki ki auni fulawa kwano ɗaya. Ki kai gidan masu niƙau ɗin nan su murza mana. Ki siyo mana kayan miya da mai, komai ki siya wadata da nama. Sai kin dawo. Allah ba da sa'a. A da lafiya.
Ko kaɗan fa baka damu ba. Saboda baka gane abin da hakan yake nufi ba. Nema ba suke su mai da ni kamar jaka a cikin gidan nan. Ni kenan na gyara nan, na share can, na wanke nan. Ni kenan na sauke wannan abincin, na ɗaura wannan. Ba ni da wani aiki sai girki a gidan nan, ko kuma ku fita abin ku gun aiki ku dawo ku kwashi abinci.
Eh? Yanzu aikin da aka samo Zaliha shine matsala? Ya ke so a yanzu soke a soke aikin nata? Ko yaya? Eh? In dai magana girki ne, ki dinga yi da rana, ita in yaso in ta dawo da daddare sai ta yi. Shikenan magana ai ta wuce.
Gaskiya to ba zai yi ba. Ni ma aikin nan kawai zaka sama min. Kawai gobe ka ɗibi takarduna, in zaka fita ka fita da su, ka sama min aiki.
Aiki ba ni na sama mata ba. Bashir ne ya samo, idan kuma kina so a roƙe shi sai a roƙe shi inda hali ya samu miki. Amma ni wannan abin ya bani mamaki. Yanzu kina nufin wai kina bakin ciki kenan da aikin da ta samu ko kuma me? Shikenan, kuma dai menene? Ki shawara, ni dai bacci zan yi. Dan na ga ina da abin yi, dan na ga ke kamar baki da aikin yi illa ki sa ido akan rayuwar wasu.
Ban ji sallama ka ba ai malam. In sallama bata samu ba malam, ko ai gyaran murya ai da sai a yanzu ko? Yanzu ma kaga tsintsiya ba na fito ɗauka na tattare shirgi zan yi shara.
Ita ma gyaran muryar tana da inda ya kamata ta zama. To bata samu zama balle batun sallama.
Gaskiya ne.
Eh, ne kawai, ne kawai.
Amma malam, mutum yana haka yana haka yana haka shi shi kadai, ko akwai matsala dai?
Oi, na wuni?
Na gajiya.
An wuni lafiya?
Lafiya kalau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Madalla.
Mun gode Allah. Na ga sako.
Allah sarki.
Ai ne ya kamata in zo in godiya.
Babu komai wallahi tallahi.
Na ga sako, Allah shi albarka. Na gode. Ba komai.
Yanzu ma zan dan je nan makotan ku ne sai na ce bari da in tsaya in gani ko kana gida.
Na. Kai.
A ba da Allah kai haƙuri.
Hai. Haba, Allah sauke. Eh, eh.
Ba matsala, bari mun gani.
Kai kai. Haba.
Ga wannan adan yo a ya yawa.
Ina albarka. To, to, na gode. Allah shi albarka. Allah shi albarka.
Yawa, eh, yawa.
Madalla. To, to, to. Yawwa kuma ka ji ko?
Eh.
In ka je ka ga manyanka su zo a yi aure na a huta.
Eh. To shikenan, ba matsala ba za a eh, zan zo insha Allah.
Su zo a daura aure. Ya daina ta tare wurinka.
To na gode, ni zan tafi.
Eh, to na gode, na gode.
Sai an jima. Yawa.
To, Allah amfana, Allah amfana. Na gode, na gode.
Umma, Usaina.
Ya na gan haka kina tafiya salalu salalu.
Wallahi Umma, zazzaɓi ne yake neman ya rufe ni.
Yake neman ya rufe ki ko ya rufe ki?
A'a Umma, bai rufe ni ba.
Kin ga yanzu abin da za a yi, tashi ki je ki shirya. Ki je ki samu Sa'id ki ce ya kai ki asibiti. Ko ba haka za a yi ba?
Yauwa Umma, kin yi dabara.
Ai dabara ta zama dole. Tunda ta hanyar da aka bi ta nan ake dawowa ko kuwa? Sannu. To ko kuma ki kwanta ya ƙara sauke ki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Husaina, ya na ga wancan gayan da ya ganni ya gudu, tsoro na yake ji kenan.
Na'am. To wannan kuma ai ba abin da ya shafe ka ba ne.
Ai abin da ya shafe ki ya shafe ni Husaina. Ya kike cewa ma bai shafe ni ba, ya shafe ni.
To ka bari za a gaya ma, amma ba yanzu ba.
Kin ga abin fa da ya shafe ki ni fa ya shafe ni ba. Yawwa, wannan ita ce ƙauna.
Wannan kuma tunanin ka ne.
Eh, wannan ita ce ƙauna.
Sai an jima.
Sai an jima. Sai fa an jima kika ce.
To.
Malam, ka fito?
Eh.
Ba ya koma za ka yi ba.
Ha. Ni zan koma bakin shago ne. Ko za mu samu dan wani abubuwan da za a ɗan ɗora a ko?
To shi kenan.
Eh.
Allah ya ba da sa'a.
Amma amu.
A da lafiya.
To Allah ya sa.
A da lafiya.
To masha Allah.
Allah ya ba da sa'a.
Wa amu amu. Na gode.
Salamu alaikum.
Ah, wa alaikum salam Usaina.
Umma, san da aiki.
Kin dawo? Yawwa.
Wallahi Umma, ina mai tabbatar miki da cewa ya ce idan aka cire abin nan za a sake samun matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matsala kuma Usaina. Yaushe kuka je asibitin?
Yau da safe.
Yanzu shi me ya ce miki?
Bai ce komai ba.
Inna lillahi wa inna. Shi kenan. Je ki ɗaki zan same shi. Ɗan kuka mai jawo uwarsa jifa. In ban da haihuwa, ina kai na wannan harka. Allah, Allah ka dubi maraicina. Amin wa alaikum salam. A'a, sani da zuwa.
Umma, ke kaɗai kina hutawa?
Wallahi, ina nan ina lissafin dokin rano daga matacce zuwa rayayye.
Wallahi Umma, wani abu na gani yasa ni zo zan gaya miki. Da baki sani ba.
Kamar me?
Umma, ki hana Usaina yawo da Sa'ad. Dan gaskiya yana da mummunan hali. Suna amfani ne da kuɗi domin su lalata yaran mutane.
Kai na ke yanzu ya cutar da ke.
Wallahi bai cutar da ni.
Taɓi la ilaha illallahu. Saboda tsaban munafurci da gulma shine da hasada kin ga yarinya Allah ya rufa mata asiri ta yi saurayi dan masu kuɗi. Ke kina tare da su kuta yoman ko ana ki kokoko kukan jakin matsiyaci. Shine kika biyo zaki hasada da kushe ki ce in raba ta ko? Ki daina munafurci ba riba billahi lazi.
Ba haka ba ne Umma.
Kamar yaya ne to? Yaron nan dai da kika zo kika kawo kushen sa ke dai bai taɓa miki wannan maganar banza ba. Ballantana to ma shin me ya riba ki a cikin kawo wannan kushen? Ko kina so ta bar shi ta bar miki shine?
To shikenan. Bari in tashi.
To ke zan ba haƙuri ai ki daina yawon gulma gida gida kin dora wani kofi a kanki.
Ba komai.
Ki rage wa kanki matsala. Kar ki ƙara zuwa min gida ki kawo min ƙarar ƴata ke ki ji mace. La. Kirikiri hasada a buɗe? Ba sayawa?
To Hauwa, ina sauraron ki, ya za a yi?
To yanzu Rakiya,
Na'am.
ya za a yi da maganar wannan yarinya da kuma maganar Usaina?
To in banda abinki Hauwa, abun kunya kuma a cikin gidan nan ai sai dai ki ce Allah ya kare na gaba. Amma ai abun kunya an riga an gama haɗuwa da shi tun daga abin da ya faru ko? Kuma ke da kanki kin san cewa ni na san ciwon kaina. Kin sani babu yadda za a yi wannan ya ba ɗana ne ya cikin ta ba. Mu ɗauki ya mu riƙe. Ba zai yiwu mu riƙe ya a cikin gidanmu ba saboda ni ba zan ma batta ta rayu a cikin gidana ba inda ban san me zai faru da ni ba.
Abu dai bai yi daɗi ba an yi da mutum ya ji. Amma ni Rakiya da za ki taimaka. Ta sai a rufe maganar nan a bata a yadda take. Kowa ya rufe asirin wani Allah zai rufe nasa.
Hauwa, In ban da abinki, wannan magana ai ba ta Usaina ba ce. Magana ce ake akan jaririya, ni jaririya ce nake miki magana akan ta. Ku san yadda za ku yi ku ɗauki jaririya. Walau ki kai ta ƙauye a riƙe, wala Allah ke ki riƙe kayanki da kanki. Idan kuma kin ga bai miki ba, tsautsayi ya ja ki kika ce za ki je ki yarto, wallahi idan aka kama ki kar ki sake ki kuka da wani, ki kuka da kanki.
Babu abin da zai biyo baya sai alheri. Ai ba zai wuka yadda ɗa ba. Baka san waye zai ji kanka a duniya ba ko tsintarsa kai. Ai ba kayar ba. Zan iya bakin ƙoƙarina na ga yadda za a yi. Hakan ma kuma na gode. Don wani ne. Yadda yarinyar nan ta je ɗan lokaci ƙanƙani ta haihu. Sai a sako 'yar a bar maka ɗan. Amma yanzu tun da kin ce za ku riƙe ta. 'Yar jinjin ne za mu karɓa. Na gode hakan ma Allah ya saka da alheri.
Eh, karya kika ce in ta ciki ba a san uban ɗa ba, amma ba mutum ba. Ai ke kin san ko waye uban yarinya. Tunda ni dai na san cewa ba ɗana ba ne, kin san ko wallahi ba za mu riƙe wannan ya ba. Saboda haka na ba ku sati ɗaya. Ina jira.
Inna lillahi wa inna.
Idan sati ya cika ba ku je kun ɗauki ya ba, to kar fa ai kuka da abin da zai faru. Dan ni Usaina babu maganar ta a tare da mu. In kun ɗauki ya, aure za a gyara su ci gaba da zaman su, ba matsala ba ne mu a tare da mu.
Babu insha Allahu. Hakan ma na gode in ban da ma da akwai mutuncin waye ya za ta haihu a ɗakinsa kwanaki a kuma ci gaba da zama da shi.
Madalla.
Na gode Allah ya saka da alheri.
To, ashe dai kin gane.
Na gane.
To shikenan, Allah ba mu alheri.
Amin na gode ki gaida gida.
Allah ya rufa asiri.
Na gode. Malam ne ya ja min. Kwaɗayi kaman wani abun nan. Kawai dan an canja maka riga. An biya maka kuɗin haya shikenan ka samu a uku kuma ka yi bun baka san zancen ba. Na sarki jinjinniya. Na sarki jinjinniya. Ka ji abin da ya faru.
Kin cuce ni, Allah ya isa.
To dama ai Allah isasshe ne. Akwai wani ne wanda ya isa bayan shi? Ai isasshe ne.
Duk wanda ya ci mun mutunci ba wanda ya ci mun mutunci irin ki.
Ka dai to ba da rufa maka asiri ba ne?
Ke kuma kina a ci da mai, ke zo kina yin ya so lalataccen abin nan da ake da mai sai dare ya tsara abubuwa mini gida a ce an zo sayan awara.
Duk da rufa maka asiri ne mun ci ba mu ci ba ba wanda ya sani. Amma tun da duk ban gwaninta ba, na gode in Aisa ce take bata rawar ta fita fanna ta shigo ta a gani.
Fannan mai don Allah, kina ganin zancen banza.
Dan dai ba za a zarge ni.
Sai da awara da dare tsakar dare.
Eh, ai ka san ƙwaya nake sayarwa.
Allah ya isa.
Alaikum salam, mai gida.
Uwar gida, uwar gida.
Sannu da zuwa.
Ya gida?
Lafiya lau wallahi, ya aiki.
Ya jiki jikin kuma?
Wallahi alhamdulillah da sauƙi.
To result ɗin likita da ya fito, amma a yadda na fahimci result ɗin babu wani problem, babu wani abin ɗaga hankali, ki kwantar da hankalinki.
A'a, kai dai ka faɗa min ne kawai. Amma na sa akwai wani damuwa.
Ni mijinki in ce babu damuwa, inda wata damuwa ai zan gaya miki akwai ai.
A'a, na san ka faɗa ne kawai saboda hankali na.
Ba ki yarda ba kenan.
A'a, na yarda.
Allah ya raba lafiya.
Ai na gode.
Wallahi kasuwar dai ta ɗan yi nauyi dai kwanan nan.
Eh, Mudi Michael.